Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wa'annan 'ya'yan ƙungiya na Abba Tsaya da Ƙafarka mun ba su awa 48 da su zo su janye kalamansu.
Nan kuka zuga Man Salisu Sagir ta kai je yau mai gidansa butulci, yau gashi Man Salisu Sagir ta kai, nan da shekara 3000 ma ba za a kuma tana shi a siyasa ba.
Shi ike korarwa gwamna al'umma saboda baya so ci zaɓe.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan ƙarin kuɗin litan mai da kamfanin mai na NNPC ya yi, yanzu haka dai koke-koke sun yawaita dangane da yadda farashin man zai kasance a jihohi daban-daban. Tunda hatta a baya da kamfanin ya yi ƙarin kuɗi nan ma farashin ya bambanta tsakanin jiha da jiha. Ya danganta da irin nisan da ake kafin a kai mai kowace jiha. To sai dai mun je ƙungiyar nan ta dillalan mai 'yan ƙasa wato IPMAN ta gargaɗi kamfanin na NNPC cewa ya gaggauta siyarwa da ƙungiyar mai a ƙasa da naira 900, matuƙar kuma bai hakan ba to ya zama wajibi kamfanin ya dawo da ƙungiyar kuɗaɗen da suka mika mata a baya. Ƙungiyar ta bakin shugabanta na ƙasa Abubakar Shatima a wata hira da aka da shi a gidan talabijin ya ce watanni 3 da suka gabata sun mika kuɗi masu tarin yawa ga kamfanin NNPC, amma ba tare da an sanar da su ba sai suka ji ƙarin wannan kuɗi, kuma babu wata yarjejeniya a rubuce cewa za a ba su man akan farashin da suka biya a baya. Ƙarin kuɗin man da ya girgiza mutane da dama da wasu ke ganin matuƙar aka ci gaba da tafiya a haka to dama ce ga masu dillancin man nasu ci karansu ba babbaka. Ko da dai shugaban ƙungiyar IPMAN ɗin a nan jihar Kano Alhaji Gana Girgire ya ce sam wannan batu ba haka yake ba. A wata tattaunawa da muka da shi ta wayar tarho a lokacin da yake halartar wani taron harkar mai ɗin a can jihar Borno.
Tsarin kuɗin man nan dai abin da zamu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda kuɗin mai ya kure. To kuma ka san duk lokacin da farashin man fetur ya tashi to sai affecting komi da komi. Saboda haka ba ma goyon bayan wannan ƙarin man fetur, mu dai addu'a mu dai a samu sauƙi. Gaskiya farashin da suka sa din yayi yawa, musamman mu da muke arewa. Yanzu kaga sun sa naira 1000 da naira kusan 40. Kaga mun zai zo nan misali Kano ma sai ka samar naira kusan 65 zai zo Kano. A nan zaka nemi ribar.
To sun faɗa muku dalili na ƙarin?
To ai mu yan kasuwa ne ba su ga wani dalili ba, mu sai dai mu waye gari ko mu ga sun canja farashi. Su ce mana ga kaya ga inda ya zama.
To inda matsalar take, tunda ku yan kasuwa ne kowa zai ɗora ribar sa yadda ya ga dama. Ya ribar za ta kasance daga nawa ne zuwa nawa don mutum ya san nawa zai sha?
Ai mu yanzu malam mai mu ba magana riba, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda magana da nake maka fa yanzu mai jarin mota 10 daga lokacin da Buhari ya hau mulkin ƙasar nan yanzu ya dawo jarin mota 1. Kaga ba magana riba ba ake, ko magana sababal ake, ka samu ka ka riƙe gidan man naka saboda kar ka kori ma'aikatan ka.
Amma magana da ake babu riba ƙwaya ɗaya da za a ce duk gidan mai a lita ɗaya ga abin da zai
abin da ke babu malam mai ba specific riba, saboda farashin Port Harcourt daban, farashin Calabar daban, farashin Lagos daban.
Misali a nan Kano in kuka siyo da a guri guda ɗaya, duk da haka shi ma riba sai ta bambanta, kowa yadda ya ga dama yake ɗorawa.
To ba inda ga dama bane, inda ka samo shi ne. Kamar yadda nake ga maka su kansa ne bisin za su sayar maka da kayan.
Ba kwa samun na Dangote ne wanda aka ce an fara sayan masa da naira tun 1 ga watan Oktoba?
Ai wannan ba fara sayar mana ba tukunna, kawai labari ne ake har yanzu.
To ai sun ce kuma sun fara fitar da shi.
Eh to ai ba ma kita ɗaya da yanzu ya ci maka ya so ka fetur a Dangote.
To daga ran da kuka fara samun na Dangoten ya kake ganin kasuwa za ta kasance?
To a nan muke tsammanin shi ma bai tsawala ba za mu samu sauƙi.
Ku za ku samu sauƙi ko al'umma su samu sauƙi?
To ai shine muka samu sauƙi, shine al'umma za su samu sauƙi. Samun sauƙi mu shine samun saukin al'umma. Mu kanmu a matsayin mu da yan kasuwa mun fi son turn over ai.
Mutane su
Yawwa mutane su samu sauƙi, mu mu samu saukin kayan. Shi yasa ma in za ga yawancin gidajen mu duk an rufe ma, saboda ma wasu ma ba su yi affording kayan ba saboda kayan yayi tsada.
Alhaji Gana Girgire kenan shugaban ƙungiyar dillalan mai 'yan ƙasa reshen jihar Kano. Mu gangaro mu dawo batutuwan siyasa a nan jihar Kano da za mu fara da matashin namiji Sigan Jingau na jam'iyyar NNPP wanda ya shigo da wasu kalamai na ƙalubale ga masu ƙungiyar nan ta Abba Tsaya da Kafarka.
Wai har dan jam'iyyar APC ne zai zo ya kirkiran mana wata ƙungiya ya ce wai Abba Tsaya da Kabasa, wai da zuma cewar Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya kasa gudanar da aikace-aikace na alkhairi. To a lokacin da kuke wannan hasarar da bakin ciki, lokacin kuma kungiyoyi daban-daban suke karama mai girma gwamna, har ya zama na shine gwamna ɗaya mafi ƙwazo a Najeriya wanda ya fi kowane gwamna hidimtawa harkar ilimi da aikace-aikace a jihar Kano. Amma abin bakin ciki Abin dariya, wai su gaya mana su da suka kawo mana Tinubu yake shugabantar Najeriya ake kuka da shi a wannan yanayin, shi kuma wane ne ya hana shi ya aiki, shi kuma da kafar wa yake a tsaye? Dan jam'iyyar APC borin kunya ne ka zo ka ci zaka kalubalanci gwamnatin Alhaji Abba Kabiru Yusuf.
Amma ana ganin ai waccan ƙungiyar kamar su kansu 'yan jam'iyyar ku ta NNPP din, ai wasu daga ciki kamar sun karɓi ƙungiyar.
Shi yasa nake amfani da wannan damar na kira da sakataren gwamnati na jihar Kano, Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Mun ga yaran ka tsamo tsamo a cikin wannan ƙungiya ta Abba Tsaya da Kafaka. A matsayinka na dakta na ilimi, kar ka bari irin wa'annan yaran su dinga zuga ka, saboda idan sun raba ka da wannan gwamnatin ina zaka tafi? Tunda kaga a baya lokacin da aka dinga zuga ka har kake ganin zaka faɗa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje lokacin kana jam'iyyar APC, lokacin da aka sutale ka ka dawo ƙasa, wa'annan yaran zuwa suka yi da kai da su zuru take cin zuru. Kuma wallahi da ni ne kai ma murabus zan yi daga kan kujerata, ba don komai ba shekaru sun cimma, domin takarar sanatan ma a shekara ta 2027 da yadda Allah ba za a baka ba, domin an baka ba za ka iya ciwo zaɓen mutum da yaran ka suna cewa wai kai ne ka ciwo Abba Kabiru Yusuf zaɓe, me yasa baka ciwo kanka ba?
Amma batun Abba tsaya da kafa ka laifi ne dan an ce gwamna ya zama watakila ya tsaya shi karan kansa a matsayinsa na gwamna.
Shi ne shi kansa in ya isa shi ma ya tsaya da kafarsa ko ice ya sauka daga kan kujerar shi wanda ake zargin shi yake turo sa.
Shi wa? Shi mai alakarsa da ƙungiyar?
To ai mun ga yaran su tsamo tsamo a ciki, tunda in kana da iko da su ya kamata ka taka musu birki, in kuma baka da iko da su to ka zo ka fito a faɗa mu duniya cewa sakonka ne. Sai yasa nake ƙara jinjina wa Alhaji na Goda wannan yaƙi da ka ɗauko, da yadda Allah zai taimake ka, za ka yi nasara, domin malaman jihar Kano suna nan suna ta addu'o'i. Duk wanda yake son ya haɗa wannan annamimancin da zai sa a ƙiyo al'umma aikata aikacin da kama na alkhairi, Allah subhanahu wataala zai mana maganinsa. Kai ma Sani Makale ya kamata ka shiga taitayinka, siyasa ba hauka bace ba. Nan kuka zuga man Salisu Sagir ta kai je yau mai gidansa butulci, yau gashi man Salisu Sagir ta kai nan da shekara 3000 ma ba za a kuma tana shi a siyasa ba. Man Salisu Sagir ta kai da an faɗi sunan ku yake fashewa da kuka, hakku ne aka zo ku ce wani ku ba wani shawara.
Ba wai ga Muji Sigan Jingau ba, shi ma dai Honorable Idris Ismaila Gwarzo ya ce sun bayar da awanni 48 ga masu waccan ƙungiya ta Abba Tsaya da Kafarka domin ba za su bari a kawo rabuwar kai a tafiyar da suke ta tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba.
Domin makiya Kano ne, makiya al'ummar jihar Kano ne, ba masu ci gaban al'ummar jihar Kano bane. Ya ilahi, ya za mu yi da rayuwarmu mutane waɗanda idan aka zo aka yi tsari aka ce na shugabanci ba za su biyayya da shugabanci ba? To an zo an yi tsari, Kwankwaso ya riga ya yi tsari na Kwankwasiya, ƙungiyar Kwankwasiya, an tabbatar da shugabanci, amma wasu suna yin bitu da kulli akan tsari na shugabanci. Saboda haka waɗannan 'ya'yan ƙungiya na Abba Tsaya da Kafarka mun ba su awa 48 da su zo su janye kalamansu. Idan ba haka ba za mu gurfanar da su a gaban kotu domin mu ji ba'asin yin hakan, domin mun san su bayin kansu bane, amfani ake da su, wasu ne suke amfani da su a gefe. Mu mun san bayin kansu bane, amfani ake da su, domin su din ba su da ilimi da wayewa da kuma yadda suke ganin cewa za su iya kara da Kwankwasiya, domin karansu bai kai tsaiko ba. Saboda haka mu al'ummar jihar Kano a matsayin mu na 'yan Kano, na masu kishin al'ummar jihar Kano, na masu ci gaban jihar Kano, ayyuka na alkhairi da ake yi na jihar Kano shi yasa suke hasada da shi, ɓangaren lafiya, ɓangaren asibitoci, ɓangaren hanyoyi, ɓangaren tallafa ɗalibai. Ya ilahi, ba za mu yadda mu zuba ido ba muna ji muna gani wasu bara gurbi a jihar Kano wai su kawo wannan gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf tarnaki ba. Saboda haka muna nan mun kafa mu ma mun tsare, ba wanda ya isa inda akan Abba ne da Comrade da mai girma jagoran ɗariƙa Kwankwasiya. Muna tare da jagoran ɗariƙa Kwankwasiya na duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna tare da Abba Gida Gida, muna tare da mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Ruwan sanyi dafa ganda, kwangiri karfen jirgi, an buga da kai an baka. Kuma insha Allah rabi waɗannan mutane ba za mu bari ba.
Honorable Idris Ismaila Gwarzo kenan na jam'iyyar NNPP. Kuma wannan ce ta garzayo mu ga matashin nan kuma mataimaki na musamman ga gwamnan Kano, wato Sani Yalo Gurjiya, da ke yaba gwamnan tare da martani ga Gamboliya Ja'in.
Da irin abubuwan alherin da ike wa jihar Kano, da irin abubuwan alherin da ike wa al'ummar jihar Kano, musamman 'ya'yan jam'iyyar NNPP na jihar Kano. A wannan satin an taimaki 'yan jam'iyya, an raba motoci, an raba mashina, an raba miliyoyin kuɗi ga 'yan jam'iyya don su je su dogara da kansu. Muna godiya mai girma gwamna, Allah isaka maka da alkhairi. Gamboliya Ja'in, na ɗauka masoyin gwamna ne kai, masoyin gwamna shi ike nemo wa gwamna al'umma, maƙiyin gwamna kuma shi ike korarwa gwamna al'umma saboda baya so ici zaɓe 2027. Don haka mu za mu ci gaba da haɗowa gwamnan jihar Kano kan al'umma, musamman a Kano ta Kudu, local government 16 a ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Kabiru Alasararin da shi da mai girma zaɓaɓɓen sanata Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, mutanen da suka ƙware wajen juyin juya hali, wajen kifar da gwamnati mai mulki, wajen kawo gwamnatin da bata da mulki. Ka je ka tambayi Ganduje su wane ne suna kifar da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Kawu Sumaila ne da shi da Kabiru Alasarin. Saboda haka mune wa Allah godiya, muna nan a cikin jam'iyyar NNPP, babu gudu babu ja da baya, a ƙarƙashin jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi ma je waye ya riga ya gane.
Ya gane 'yan wanki da guga irin su Gamboliya Ja'in. Ina so in tabbatar maka cewar mai girma Kabiru Alasar, in dai dan ta wannan hanyar zaka biyo, ba ka da amfani a ƙaramar hukumar na Bunkure Kibiya. Kabiru ba ta kai ike ba. Ina godewa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da taron da aka yi da 'yan majalisun tarayya da sanatocinmu masu albarka a Abuja, aka tattauna menene makomar jihar Kano, menene makomar al'ummar jihar Kano, menene makomar jam'iyyar NNPP 2027. Mai girma gwamna, muna godiya, Allah isaka da alheri. Ku haɗa kai da 'yan majalisun tarayya, ku haɗa kai da sanatoci, ku haɗa kai da 'yan majalisun jiha a taimaki al'ummar jihar Kano.
Sani Yalo Gurjiya kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano. Kuma da yake har yanzu muna jam'iyyar NNPP ɗin, matashin ɗan siyasan nan Honorable Abubakar Musaddiq Ibrahim shi ma ya shigo da irin waɗancan kalamai na ƙalubalantar masu kawo rikici a jam'iyyar NNPP.
Akwai wayansu mutane da naji sun fito suna magana akan Honorable Garzali Musa Obasanjo. Wannan abu ba daidai bane ba. Siyasa ba abu ne wanda yake zaka ringa zagin mutum, kuma gashi shi ma daga cikin jam'iyya ya fito. Wannan abun ba daidai bane ba. In ya faɗi magana akan wayansu abubuwan da za a gyara, sai a yi la'akari da abubuwan da ya faɗa na gyara. Don haka in mutum ya faɗa abu na gyara, bai kamata a zo a ce wai a Honorable Garzali Musa Obasanjo dole ne mu girmama shi, saboda ni sau ɗaya na taɓa ganin sa, amma yanda na ga yana mu'amala da mutane, yana girmama mutane, shi sa ma na shigo wannan fili a zan yi magana, nake magana a kansa. Kuma ya kamata jagorori su ji tsoron Allah. Wancan lokacin zamanin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, lokacin da aka yi shakulatin bangaro da yan Besda, ni na shigo magana, na shigo ne magana a rediyo, na ce abin da aka yi ba daidai bane ba, kaza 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 kaza. Dan haka duk wanda ya wani abu ba daidai ba, dole sai an faɗi gaskiya a kansa. Ka faɗi gaskiya ko akan ka ne ko akan wane ne. Ya kamata mutane su ringa taka tsantsan, a baza koma, a taimaki al'umma, a yi wa al'umma aiki lillahi wa rasulihi.
Honorable Abubakar Musaddiq Ibrahim kenan na jam'iyyar NNPP. Kuma da yake a daidai wannan gaba da kiraye-kiraye yake yawaita na ganin an samu maslaha a jam'iyyar, a gefe guda kuma wasu 'yan jam'iyyar ne ke ci gaba da kira ga gwamnan Kano da ya kawo musu ɗauki a mazaɓar Garin Babba da ke ƙaramar hukumar Garin Malam, kamar yadda muka ji wannan kira ta bakin Nasir Sa'idu Garba Garin Babba na jam'iyyar ta NNPP.
Kira ga mai girma gwamna da ya taimaki ƙaramar hukumar Garin Malam, ya bibiyi abin da yake faruwa a Garin Malam. Garin Malam ta samu matsala a wannan jam'iyyar tamu mai albarka ta NNPP mai adalci, domin akwai wasu tsiraran mutane su uku da majiya ta zo mana mai ƙarfi cewa su ne suke zaɓar wanda zai mulki a Garin Malam. Duk da mazaɓata ta Garin Babba, an ce su suka zaɓa wannan kansilan da suka kawo suka ce ya mulki Garin Babba. Ba dan 'yan Garin Babba suna so ba, kuma su ba a Garin Babba suke a zaune ba, to bayan Garin Babba ma da garurruka da dama wanda su suka zaɓa musu wanda za su mulke su. Ina roƙo ga mai girma gwamna da ya bibi Garin Malam, waɗanda fa suka ba amana Garin Malam suna neman su rusa wannan jam'iyya tamu ta Kwankwasiya mai albarka a ƙaramar hukumar Garin Malam. Mu kuma 'yan Kwankwasiya ne, muna kishin Kwankwasiya, ba za mu so abin da zai taɓa Kwankwasiya ba a ƙaramar hukumar Garin Malam. Ina rantse ma da Allah, akwai mutanen da son zuciyarsu ne a cikin wannan tafiyar, kuma ba komai bane face suna da wani interest a cikin tafiyar. Idan suna son ka za su saka, in ba sa son ka komai kirkin ka ba za ka yi ba. Zan kawo tarin hujjoji, muna tattare da tarin hujjoji akan mutanen nan guda uku. Idan ta kama na zo da sunansu nan gaba, za ku ji ni da sunansu idan ba su gyara ba. In kuma sun gyara, za mu juyo mu yabe su kamar yadda muka saba. Idan mun faɗi alkhairinka, to sai fa mun faɗi sharrinka idan ka yi. In mun faɗi sharrinka, sai mun faɗi alkhairinka idan ka yi. Ba ma ɗaukar ɓangare, domin mu Kwankwasiya amana ce a gurin mu, ba mu da ɓangare a ciki. Duk wanda yake yin ta da gaske to muna tare da shi, duk wanda baya Kwankwasiya da gaske ba mu ba shi. Wannan na zo ne da kira ga mai gona, jama'ar Garin Babba, mutanen Garin Babba, matasan Garin Babba, dattawan Garin Babba, Aliyu suka zaɓa, Aliyu suke so, Aliyu Allah ya bawa, a bashi kayansa. Ba mu yadda a canza mana ba. Muna nan mun jajirce kamar yadda ƙaramar hukumar Kumbotso ta jajirce, mu muna nan mun jajirce sai an tabbatar da Aliyu akan wannan kujerar insha Allah. Mai girma gona, ka taimake mu ka waiwayi wannan mutanen, ka waiwayi ƙaramar hukumar Garin Malam. Akwai mutane tsiraru da suke son su kada mu a Garin Malam, ba za mu yadda ba. Daga ƙarshe ina kira ga mai girma gona da ya taimaki ƙaramar hukumar Garin Malam, ya taimaki garin Babba akan magana titin nan. Yan kwangilan nan fa majiya mafi ƙarfi ta zo mana cewa sun kwashe kayan su. An ba da kwangilar titi kilomita 3, ba ku yi kilomita ko ɗaya ba kun kwashe kayan ku. Muna roƙo mai girma gwamna da ya taimaki al'ummar Garin Babba, ya waiwayi yan kwangilar nan, ya tabbatar da cewa me yasa ba a yi kwangilar ba, amana ce a kansu.
Nasir Sa'idu Garba Garin Babba kenan na jam'iyyar NNPP. Kuma da yake har yanzu muna karamar hukumar Garin Malam din ma, haka muka jiyo matashin nan Zirkan Laini Sani Adam na yaba gwamnan Kanan bisa samun lambar girma ta ɓangaren ilimi.
A madadin ƙungiyoyinmu na G11 for NNPP Garin Malam Local Government da nake mata ciyaman, da kuma ƙungiyarmu ta Balantiri wacce muke taimakawa a asibitocin Garin Malam, shi kuma da nake zama auditor a ciki, da kuma ƙungiyarmu ta Kura Madobi Garin Malam da nake mata ma'aji, da ƙungiyarmu ta Lafiya Jari ta Garin Malam da nake ciyaman na mazaɓar da Kwari. A madadin ƙungiyoyin nan kafatanin su gaba ɗaya da 'yan ƙungiyar da duk wani wanda ma yake ba mu shawara a cikin ƙungiyar, mune wa Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso murnar samun wannan lambar yabo ta ɓangaren harkar ilimi. Muna godiya mai girma gwamna, kana ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinka. Waccan gwamnatin ta baya da madugunta ya kashe mana wannan ilimi, yau kun dawo mana da karsakin ilimin mu. An buɗe makarantar Kura, muna godiya. An gyara Bagauda, muna godiya. Wannan abin da kuke, mai girma gwamna da Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ku tsinta a gidan aljanna. Muna muku godiya kafatanin wancan madugun na wannan jam'iyyar fa da kuke kallo, wai shi lissafi yake yi, kullum ana bashi mukami yana gaba, ana cewa mai nasara. To mai nasara a ina? Shi wancan gaban da yake kallo kamar nasara yake kallo, to ba nasara bace. Sai lokacin da aka convention idawo garin su zai gane cewa yayi kuskure. Ga garin nasu ma ba zai iya cin da kansila, ba zai iya kawowa ba. A yanzu wannan lokacin ya tsaye da ɗansa ya faɗi, ya tsaye da kansa ya faɗi, ba irin ma abin da bai ba. Zan yi amfani da wannan dama domin ne kira da sanatan mu da ɗan majalisar tarayya da na jiha. Magana ta gaskiya, ya da kwari fa sun miƙo sako, sun ce a faɗa lillahi wa rasuli, sun ce su tsarin su ba wai tsari suke na a zo a sa musu sola ko a yi musu bohol ba. Magana take yi akan a zo a zagaye musu asibitin su na Yadakwari, a kawo musu tsari a cikin asibitin Yadakwari, sannan a zo a gyara musu wancan tankin ruwan nasu da yake ba kafatanin Yadakwari ruwa, sannan kuma a zo a sai musu gona, a samu makabartu, makabartun Yadakwari gaba ɗaya sun cika. Lillahi wa rasuli sun ce in dai magana sola ce ka ƙara kawowa na dama, ku zo kwanci kayan ku in dai ba za ku yi mana wannan aikin ba. Mai girma barista, ai kai duk ɗaurin aure an kira ka zuwa kake yi, sannan duk wani abu na arziki ƙoƙari kake kai. Muna godiya mai girma barista, ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Garin Malam.
Dirkan Laini Sani Adam kenan na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Garin Malam. To mu gangaro ɓangaren masu auna nauyin wakilci a ƙananan hukumomi daban-daban, wanda a wannan gaba matashin nan Alasan Plateau Minjibir ya shigo yana cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wakilcin tarayya na Ungogo da Minjibir.
Wani abun alkhairi ne da dan majalisar mu na tarayya mai wakiltar Ungogo da Minjibir, wakilin da ba a taɓa yin sa ba Ungogo da Minjibir tun daga 99 abin da ya kama yau. Musamman aikace aikace na alkhairi da yake kawo mana yanzu, kamar a cikin garin Minjibir ya zo ya kawo makaranta firamare black katafare, gashi nan ana gina shi a cikin garin Galwanga da ke waɗin Minjibir. Sannan idan ka dawo irin su Kunya, ga ta nan a cikin garin Kunya Special, ga ta nan makaranta ce wadda duk black ɗin da yake gurin babu kalarsa. Saboda haka wannan dan majalisa ya kamata mu gode masa, mu tabbatar da mutane cewar wannan dan majalisa ya zama dangayi insha Allah Ungogo da Minjibir.
Duk da korafe-korafen da wasu ke cewa har yanzu kamar tsawon watanni 16 ba su gama gani a ƙasa ba.
To ai ba za ka rasa ɗan adawa ya faɗi abin da yake ne ba, domin ɗan adawa duk abin da kai na daidai a gunsa ba daidai ba ne. Saboda haka wadda wannan nake ba 'yan ƙaramar hukumar Ungogo da Minjibir shawara su tabbatar da cewar in Sani Wakili ya zama dangayi. Yanzu ka ɗauka kamar a majalisar jiha, in ka zo ƙaramar hukumar Minjibir, Abdulhamid ɗan majalisa yana iyayensa domin aikace-aikacen da yake kawo, ba taɓa ɗan majalisar da ya kawo aikace-aikace a Minjibir irinsa ba kamar yadda Sani Wakili yake a Ungogo da Minjibir. Sannan muna yi godiya ga mai girma gwamna a bisa zakakurin namijin matashi da ya ɗauko ya ba takara ta shugaban ƙaramar hukumar Minjibir, Jibrin na Lado. Muna godiya, muna fatan alkhairi ta tabbata a ƙaramar hukumar Minjibir. Tun daga 99 ba a mai mulki irin Jibrin na Lado ba, domin mun san kawai da izinin Ubangiji an gama, rana ake jira da lokaci ake jira.
Amma a batun wancan wakilcin da kake magana, wasu suna ganin kamar akwai wasu alƙawura da ɗan majalisar ya ɗauka kamar har yanzu ba a kai ga cika su.
To ai wannan rihin haƙuri ne irin na jama'a. Mutum da fa ce zai aikace aikace kuma ga hina. Yanzu duk abin da Sani Wakili alƙawarin zai yi, 70% daga cikin 100% ya kamanta. Akalla ba ƙasar ba yana neman shekara nawa nan gaba. Kaga ko duk mutumin da a shekara ɗaya da wani abu ya 70%, to 20% ku kasan ba zai gagare shi.
Alasan Plateau Minjibir kenan daga yankin ƙaramar hukumar Ungogo da Minjibir. Muleka jam'iyyar nan ta ADC ta shehin malami Malam Ibrahim Khalil da har yanzu magoya baya ke ci gaba da dafa masa tare da taya an gizo na yaɗa manufa. Da wannan gaba muka jiyo matashin nan Hamisu Muhammad Sanka na kira ga matasa da su sani jagorori irin su Malam Ibrahim Khalil ake sanyawa a gaba domin samar da ingantaccen shugabanci.
Na zo ne game da al'ummar jihar Kano, musamman matasa da muke ta ƙuzun matasa, matasa kanmu ya waye. Eh, kai ya fara wayewa, alhamdulillah, da har muka fara tunanin ya za mu fara fito da wasu daga cikin mu. To abin da nake so, ya kamata lalle matasa mu gane fa lalle wannan tafiyar da muke yi fa sai mun sa wani a gaban mu jagora wanda zai shike mana gaba. Shi ka misali kamar Malam Ibrahim Khalil, mun ɗauke su mun sha shi a gaba, to shine fa za mu matasa za mu hoɓasa a kansa, sannan za mu kai wani gagaci.
Amma idan watakila aka sa shi irin su Malam Ibrahim Khalil, ba ka ji kamar za a koma ne gidan jiya?
Ai ba za a koma gidan jiya ba, ba masu farin gashi shine problem ɗinmu ba. Wa'annan bayan Allah da kullo da yaushe su ne dai ba mu canja su ba, to shine babban burin mu canja su, mu fara kawo wanda za su yi mana maganin abin da yake damun mu. Musamman yanzu kaga fama muke da malaria, ga ilimi babu wani zance da kake ji haƙiƙani.
Ai wai ana ganin su Malam Ibrahim Khalil din su ma sun shiga gwamnatocin baya, su ma an dama da su ga misali.
A'a, ai duk abin da suka shiga suka gani sai a ga me suka yi, a duba a ga inda ya je ya zauna ya fara aiki, da ya ga ya bada abin da za a yi, ya ga.
Ba a ba ya haƙura ya ajiye dukkan wanda kaga ya shiga cikin gwamnati ya ajiye kan saboda ba abin da al'umma suke so su ji daɗi ba ya ajiye. To kai da ganin wannan mutumin ka san mutum ne fa na gari, ba mutum ne wanda yake buƙatar kankin kansa ba, buƙata yake ta al'ummar annabi ya zai su ji daɗi. Shi yasa muke so su gane ko a wannan malaria da ake fama, za ka gashi har yanzu ana fama da malaria. Ɗauki malaria nan muga dukkanin unguwanni idan ka je za ka tadda kemis yadda ka san ka je wajen da ake ba da biliyoyin kuɗi kyauta, haka za ka ringa ganin al'umma a wajen saboda tashin hankalin da muke shiga na malaria. Amma gwamnati har yanzu ba ta yi wani hoɓasa akan wannan rashin lafiyar ba.
Matashi Hamisu Muhammad Sanka kenan na jam'iyyar ADC. Mulaka jam'iyyar APC mai hamayya a nan jihar Kano da matashin nan shi ma Honorable Bello Naira Sharaɗa ya garzayo wannan fili yana yaba wa Sanata Barau Jibrin bisa ayyuka da ya ce sanatan ya ciri tuta.
Dole ne mu yaba wa distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya, sanatan da yake wakilta arewacin Kano, sanatan da babu kamar sa a duk faɗin Najeriya, sanatan da ya taimaki 'yan jihar Kano, ya taimaki al'ummar ƙasa Najeriya, sanatan da duk ayyukansa ya mamaye Najeriya ba wai iya jihar Kano da yankinsa ba. Muna ƙara yaba mai bisa wannan ƙoƙari da yake na kawo ci gaba a Najeriya da jihar Kano. Ba za mu gushe ba sai mun ƙara yaba jajirtaccen matashin nan, jagoran matasa a harkar gidan Sanata Barau Jibrin Maliya na mazaɓar Shaɗa da ƙaramin kuma birni da kewaye, Honorable Salisu Horo Sharɗa, wanda ya ba mu umarni ya ce mu gode wa mai girma Shitima Daki Kunci, mutumin kirki, mutum mai mu'amala wanda yake jin koken al'umma, wanda duk yayin da muka gaya mai ga aikin ci gaba ya taso wanda tafiyar sanata za ta amfana, Shitima Daki Kunci yana jin mu a cikinsa, yana taimakon mu, kuma yana jin maganar mu, kuma muna ba shawara yana karɓa, yana zama da mu, kuma yana kawo tafiyar mai girma Sanata Barau Jibrin ci gaba. Jiya jiyan nan mai girma Shitima Daki Kunci yayi zama da yan Kwankwasiya kuma ya karɓe su, yayi alƙawari a gaban mu ya taimake su. Shi yasa Salisu Horo ya ce mu zo mu yaba Shitima Daki Kunci yanda Sanata Barau Jibrin yake tsamo yan Kwankwasiya suke dawowa tsarin jam'iyyar APC mai albarka ta hannun mai girma Shitima Daki Kunci, mutumin kirki, mutum mai mu'amala, mutum mai son ci gaban al'umma. Kullum addu'ar da muke yi ma Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙara ɗaukaka ka, Allah ya ƙara kawo ma babban rabo. Allah wannan nasara take tunkaro mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ba mu rinjaye. Wannan rigima da ake ta ƙara kunnowa wuta tsakanin Abdulmumin Jibrin Kofa da Alima Ɗakin Gini, domin tsarin Kwankwasiya tsari ne wanda dama ba tsari ne wanda ake taimakon al'umma ba, tsari ne na je kana yi ka, tsari ne na amshin shata. Duk mutumin da ya bauta wa tsarin Kwankwasiya a jihar Kano za ga cewa shi ake wofantarwa. Duk mutumin da ka gani yana son ci gaba za a ganci a tsarin gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Hisa Salisu Horo Sharda ya ce mu zo mu gode mu yaba ga Shitima Daki Kunci.
Matashin ɗan siyasa a jam'iyyar APC kenan Honorable Bello Naira Sharaɗa. Ita ma dai jam'iyyar PDP ba a barta a baya ba, domin kuwa mun ji wakilcinta ta bakin Jamilu Warawa Shamaki, wuken ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda ya shigo yana mika saƙon jaje ga 'yan kasuwar Kwari a madadin shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kumbotso.
Madadin mai girma jagoran jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Ala Abdullahi Asasa, muke jajantawa al'ummar Kantin Kwari na ibtila'i da suka haɗu da shi na gobara. Ubangiji Allah ya mai da alkhairi, Allah ya sa kafara. Wannan ya kamata ya sa mutane su buɗe idanuwansu da kunnuwansu domin sanin irin mutanen da za su sa a gaba wurin kawo musu ci gaba. Duba da yadda muka ga 'yan majalisun tarayya a garin Maiduguri lokacin da ibtila'in ruwan sama ya same su, suka tashi suka kai motion majalisa, majalisa ta saurare su, kuma har ta kai ga gwamnatin tarayya ta ba su kaɓakin arziki. Da wannan muke ƙara sanar da al'umma cewa Honorable Ali Abdullahi Asasa yana ƙoƙari gurin zuwa mazaɓu da muke da su guda 11 a Kumbotso domin kai gudunmawa iri-iri, amma a haka ya sa muka buɗe wa jam'iyyun adawa dama na su ma su dinga zuwa suna kai taimako. Duba da yadda duk inda muka je muka yi aiki za ka ga ɗan wani ɗan majalisa a cikin 'yan majalisar mu shi ma ya je wannan guri ya yi. Mun yi gyara a makabartar Shekara, shi ma ya je wannan guri ya yi aiki a inda muka yi. Yanzu je mun yi gyara a Shekaru ga Kuka, alhamdulillah yanzu gashi su ma sun ya zo yana gina musu block. Wannan babban nasara ce da Honorable Ali Abdullahi Asasa ya zo da ita karamar hukumar Kumbotso da kawo wa al'umma ci gaba. To ina ga ya samu dama, al'umma karamar hukumar Kumbotso kowa isha kuruminsa. Ali Abdullahi Asasa alheri ne, mutum ne wanda ba dan kansa ike yi ba, dan al'umma ike yi.
Jamilu Warawa Shamaki kenan, wuken ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma da shine shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jan da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.